Wallahi an tsiyata ni, an tona min asiri, na rantse an tsiyata ni, an talauta ni, an maida ni matsiyace mara aikin yi. Duk shekara sai na shiga dashi ₦25,000 hannu biyu. Duk wata 10 ₦100,000 ake bani. Na shiga hannu biyu da rabi sai in biya kuɗin haya. Sai da na yi shekara 20 ina biyan kuɗin haya, ba a taɓa zuwa an buga min ƙofa an ce fito ki bada kuɗin haya ba. Tanadinsu nake yi, kuma da kuɗin ada albashin nan nawa nake ci, nake sha, nake biya wa yara kuɗin makaranta, har ake bani bashin kaya, an san ina da aikin yi. Yanzu an zo an talauta ni, an bankaɗa ni, an tona min asiri. Duk wata, wancan wata an kwashe min kuɗi, ana albashi a kwashe. Wannan watan ma ba amma bari ma na ga alert ɗin ba ma an kwashe shi gaba ɗaya. An tona min asiri, an bankaɗa ni. Ban da gidan kaina, haya nake biya. Ta sana'a zan yi in biya mai haya? In ya zo ya buga min ƙofa, na ga kuɗin da zan bashi? Ina na ga kuɗin da zan bashi? In ya ce in tashi, to ina zani? Titi zan je zauna ni da 'ya'yana? An ba mu kuɗin corona, an ce tallafi ne, amma yanzu an zo an ba ana kwashewa. Kun ce mana bashi ne da za a ba mu, ko kuma kun zo kun ce mu biya ku, ba mu biya ku ba. Ya kamata duk wata a dinga ɗaukan ₦20,000 ko 30,000, amma sai a kwashe gaba ɗaya. Kafin a bani kuɗin corona sai da na kashe ₦100,000 da wani abu. Da aka ba ₦500,000, sai da na kashe wa ofis ne alheri ₦200,000, saboda na ga aje Abuja, aje Kaduna sun mana wahala, sai da na ba su ₦200,000. 300,000 kuma zo na biya haya, raguwa kuma na ci abinci. Tsakani da Allah ni ba a yi min adalci ba, an tona min asiri. Wallahi a daina kwashe min kuɗi. Ba a jin tausayin mutane ne? Shin kun ce mu biya ku, mai da ni matsiyaciyar ƙarfin tsiya, a tona min asiri duk duniya, asiri na rufe a lalabe, ba san ya nake ci, ya nake biyan kuɗin haya ba, ina da gida, ban da gida, ba wanda ya sani. Wallahi an ba min adalci ba, ba a yi min adalci ba. Na rantse da Allah da ya halitta, an tona min asiri. Yanzu mai haya ya zo buga gida ce bashi kuɗin sa, bai na ga kuɗin da zan bashi? Ko zan zo na ban ci abinci ban sha ba? Ba da aikin asibitin na dogara ba, shekara kusan 20 ina rayuwa da abina, haka nake biyan kuɗin makarantar yara, kuɗin haya, kuɗin komai, har in taimaka wasu. Yanzu kun gani, idan suka ce duk wata su dinga ɗaukar min albashina, kun gani yanzu albashina bai kai ₦100,000 ba. Idan suka ce su dinga ɗauka duk wata kenan, sai a kusan shekara ana kwasan min albashi tab. Amma har ga Allah da an da ka Ubangiji Allah ka kama mafita, Allah ka kama wata sana'a bayan wannan, ya Ubangiji.
Lokacin da muka yi aure da G Fresh Al-Amin, na tafi aikin hajji, kowa ya sani ba mu tare da shi ba saboda duk abin da ya faru a social media ya faru. Ko tarewa ba mu yi ba, daga zuwa na daga aikin hajji rikici ta ɓarke, na kai shi kotu, sanda muka shafa wata ɗaya ɗaya, wata 8 a kotu. Hasali ma sanda na kara canza kotun saboda ina tunanin wancan kotun ba za a yi min adalci ba, tukuna alkali ya umurce ni da sai na bashi kuɗi tukuna ya sake ni. A lokacin sanda na bashi ₦500,000 a kuɗin da alkali ya ce in bashi kenan. Sanda aka shafa shekara ɗaya G-Fresh bai yi aure ba, yana fama da trauma ɗin ɗina. So sai na zo na yi realizing what I did is very wrong. Shi yasa ake so at times ka aure wanda kake son shi so deep, idan ya maka laifi ma ba za ka ga laifinsa ba. Laifin da G Fresh ya mun bai taka kara ya karya ba, ya kamata in yi forgiving din shi. Sai na zo daga baya kenan sanda na yi aure har na fita, dukkan ku a social media ba kusan na fita aure na ba. Na zo na shiga rayuwar G Fresh, duk da cewa na san ba zan koma ba, amma na ce I will do something and help his life, saboda duk abin da ya zama a rayuwa ni ce sanadi. So na zo na shiga rayuwar shi har na zo ne mishi aure, na taimaka mishi, kuma na yi shi ne saboda Allah. Kawai labari ne ka labari, ina ƙoƙarin fahimtar da ku wani abu a nan gurin. Sai aka yi kwana 2 kuma sai na gan wasu munafukai na 'yan social media suke hura ma matan kunne, irin ya zaki ki yadda da Sayyada, Sayyada munafuka ce, za ta zo ta shiga tsakaninki da mijinki. Ba ni mijinki rabuwa muka yi da shi ta hanyar kulki, ba abin da zan yi da shi, ni da ke na gaya miki haka, amma baki ji ba. Sai na zare kaina na fita a harkan G Fresh kwata-kwata, saboda ba na son rana da ya faru kamar haka abun kuma a zo a ce Sadiya ce.
Amma duk guduna bai sa an ce ba Sadiyan ba. Ke da ya aure ki, kina zama da shi, an san zaman aure sai haƙuri ne. Kika yi mishi voice note ya sake ki, ba a yi minti ɗaya ba ya sake ki. Sannan ba a yi sati ɗaya ba, yanzu haka maganar da nake muku, 5 ga watan Disamba 2025, G-Fresh ya je ya yi aure. Dan Allah dan Annabi, a matsayinki na ya mace ko ya mace mai kallon bidiyo ɗin nan, dan Allah, me G-Fresh ya ɗauke ta? Ba na ƙoƙarin zagin kowa a nan ko in yi mocking kowa, magana ce a bayyane a buɗe. Mai laifi zan bashi laifi, duk abin da zan faɗa zan faɗa a nan gurin. Wannan yana nuna ya raina ki, yana nuna baya son ki, kuma yana nuna you did not package yourself well, mama na. Saboda a deep you package yourself very well, he will not come on live video yana miki gorin kayan ɗaki. Idan ana buƙatar mace, kin kai, ke mace ce, kin kai ta ko ina. But why someone like G-Fresh will be, let me not just say that part. So mata, mu most especially muka haifi 'ya'ya mata, don Allah mu yi ƙoƙari mu ba su ilimi mai kyau. Sannan in za mu kai su gidan miji, mu yi ƙoƙari mu kai su gidan miji da daraja, saboda kada Allah ya haɗa su da miji kamar G-Fresh da zai musu goma ta arziki, gobe kuma ya zo kan live ya zo ya musu gori. Akwai maza da in suka yi ko a jikinsu, amma kuma akwai maza irin G-Fresh. Kada ku manta lokacin da na aure G-Fresh, ku ne kuke ma G-Fresh kallon mai kuɗi. Ni har gobe G-Fresh talaka ne a gabana. Saboda ni lokacin da na aure shi, ko abinci G-Fresh ba zai iya siya mun ba. That was the reason da na kira lawyer na muka yi agreement, ba na so ya zama ci mazauni. Na ce za mu yi 50-50. I can be able to accommodate him, to feed him, saboda na ma wasu banza ma, balanta ne mijina. But ina so ya zama namijin arziki, kada in kashe mishi zuciya. Na ce za mu yi 50-50. Kuna mamaki har yanzu G Fresh wai yana bin gindina kaman kare. Ya G Fresh ba zai bi gindina kaman kare ba? Ko Fir'auna ne ka kyautata mishi, wallahi ya sani, balanta ne G Fresh shi ba mahaukaci ba, kuma shi ba Fir'auna ba. Kun zo kuna ta ihu wai na kashe wa G Fresh aure, na kashe wa G Fresh aure, zan je aure shi. In gaba da fatiya haufa dan da kunnen ku kuna ji wannan baiwar Allah tana cewa ka sake ni, ko in kai ka kotu, ko in kai ka Hizba, ko in sa a wulaƙanta ka, Allah ya haɗa ka da masifa. Kuna ji, that will not give him enough reason ya sake ta? Har ni Sadiya sai na sa ya sake ta? Ko auren a hannuna yake? Ku masu cewa na sa ya sake ta, ko na kashe mishi aure, da auren a hannuna yake, da iyayenku zan bi in musu saki ɗaya ɗaya duka. Ta ina na kashe mishi aure? Ga voice ɗinta ko ina tana ka sake ni, ko in kai ka kotu, ko in kai ka Hizba, ko in sa a wulaƙanta ka. Tana mishi addu'a ma mijinka mara daɗi, duk da cewa ni ma ɓacin rai ya sani na yi a baya, but it's not right. That will not give him enough reason ya sake ta. Yanzu maganan da ake yi, ba a yi sati da sakinki ba ya yi aure. To ai ko yaji kika yi, mijinki bayan kwana 3 ko sati 1 ya je kara aure, ki tabbatar da cewa a macen baki kai mace ba. I'm saying this from the bottom of my heart. Kuma a so baki zauna a zuciyarsa ba. Kun so kuna ta cewa wai na kashe mishi aure, ni zan aure shi, waye ya je ya ɗauka tsohon bidiyo wanda da pink ɗin lace a jikina yana runguma na. I told you guys, kar ku manta iPhone 15 Pro Max ne a hannuna lokacin. Na zo live ina magana, nake cewa that video was a old video ne. Wata 'yar maɗugo ta zo ta sani a gaba, wata 'yar maɗugo na Saudiya. Kin ci amanan aure, kamar za ta tashi sama. Haufa. Ke kina nufin irin ƙaunar da G Fresh yake min daban da aure yanzu da G, ai da zan ni karan kaina zan komar da shi. Let the worst happen. In ga me zai faru.
Kun isa ku zo ku yi ku ɓata macen da miji yake son ta? Ba ma miji ba. Take that aside. So ba ma miji ba. Take that aside. Wallahi duk mutumin da kake ƙaunar shi, ƙaryan baki ko abu ko zagi da za a zo a maka ba zai shiga ba ne. Ba zai shiga ba ne. So duk maganganunku da a ce ban da aure, ba abin da zai hana in komar da shi ɗakinsa. Ko da ya zo gidana yake live video a hawa, yana hawa na biyu, ni ina hawa na uku. He did that on purpose. He did that on purpose. Shi yasa ni da kuke kallo na, ni Sayyada Sadiya Haruna, tun kafin ki ce ko ka ce ba ka so na, sai na riga ka. Saboda ni ina karantar body language, kuma ina sanin am I welcome in zauna a nan ko I'm not welcome. Wasu matan sun sani amma sai su nanike su cije. Ina amfani ka zauna inda ba a daraja ka, ba a mutunta ka? Yan gaba da Fatiya how market, masu cewa zai aure ni, masu cewa sabon bidiyo ne. Ana aure akan aure ne, koko da aure na zan je in rungume G Fresh ne? Mijina ya yarda da ni kuma he trust me. Kuma ba wannan mijin nawan ba, Allah ya tsine min albarka, Allah ya wulaƙanta ni. Duk lokacin da da aure aka yi na zan je in aikata abin da ba daidai ba. Allah ya sa in zama example, ya sa example a kaina. Yanzu rayuwata ba ta social media. Wanda na kawo shi da yaranta ne, amma yanzu mo na res da wanda na baku a da in ku dinga judging ina da shi, amma na yanzu never. Ke kuma kina ta life kina kiran sunana saboda an sake ki, kin ce a sake ki. To last warning, kar ki kara kiran sunana. Dan in kika kuma kiran sunana, zan nuna miki dalilin da yasa nake neman kuɗi. Dan duk inda kike a faɗin Najeriya ba za ki kagare ni ba. Ban kira sunanki ba, ban wulaƙanta ki ba, ban zage ki ba. To zagin da kika mini da kama sunanan da kika yi, please ya zama farko kuma ya zama ƙarshe. Saboda ba zan kare yadda da na uku ya faru ba. Saboda zan nuna miki na san kaina. Kai kuma G Fresh, ina maka congratulations. Makiya kuma masu yi min kallon ban da aure, how market?